Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 24 ga watan Yuni shekarar 2022. Koyi daga abokan aiki da tsara. Koyi daga abokan aiki da tsara. Inda aka ba mu karatu yana daga Kolosiya Sura 3 aya 16. Kolosiya Sura 3 aya 16. Bari kalmar Almasihu ta zauna a cikin ku da yalwar hikima. Kuna koya wa juna, kuna gargaɗin juna da zabura, da wakokin yabo, da wakoki na ruhaniya. Kuna rera waka da alheri cikin zukatanku ga Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar hada cewa tana daga Tessalonikawa ta Fari Sura 5 aya 11. Tessalonikawa ta Fari Sura 5 aya 11. Don haka, ku ta'azantar da junarku tare, ku karfafa juna kamar yadda kuke yi. Tessalonikawa ta Fari Sura 5 aya 11. Tessalonikawa ta Fari Sura 5 aya 11. Don haka, ku ta'azantar da junarku tare, ku karfafa juna kamar yadda kuke yi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Koya daga abokin aiki da tsara. Koya daga abokan aiki da tsara. Kaunataccen Ubangiji, akwai mutane da za su iya zama tsaranku, amma da yawa daga cikinsu za su iya sanin abubuwa da yawa fiye da ku. Kaunataccen Ubangiji, menene ake nufi a nan? Akwai mutane wanda ko a shekaru shekarunmu ɗaya, ko kuma a matsayin aiki matsayinmu ɗaya, ko kuma a matsayin aji ajinmu ɗaya. Duk wayannan za a iya ce da su tsaranmu. Amma ana gaya mana cewa ko da wayannan tsaranmu ne, amma da yawa daga cikinsu za su iya sanin abubuwa da yawa fiye da mu. Don haka, duk lokacin da kaunataccen Ubangiji aka gano irin waɗannan mutane, abin da ya kamata a yi shine a mika kai gare su. Kaunataccen Ubangiji, a lokacin da kuka fara amfani da darasun da kuka koya, wato daga gurin irin waɗannan mutane bayan kun mika kanku gare su, to zai zama abin amfani gare ku. Alal misali, idan aka lura cewa ɗaya daga cikin abokan aikinku yana samun jituwa da mutane cikin sauƙi, kuma haka yana bashi daman shuɗanya da mutane a sawake, to lalle ya kamata a ɗauki wannan ɗan uwan nan a matsayin nazarin yanayi game da yadda ake kasance da mutane. Wato idan an ga mutum wanda kullum yana shiri da jama'a, ya iya bi da mutane, to me zai hana a ɗauki irin wannan mutum a yi koyi daga gare shi? Menene sirrin shi, yaya yake yi, don a koya haka kuma a samu shuɗanya da mutane. Bari Ubangiji Allah ya bada alherin yin haka cikin sunan Yesu. A fara nazarinsa ko kuma ita kurkusa don a samu shawarwari ko hanyar samun jituwa da mutane kuma. Lokacin da ake bukatar ɗan uwa ya bayyana muku wani abu game da yadda suke tarayya da mutane, ku ajiye girman kai a gefe ku tambaya. Wato idan mun ga abin sha'awa muna so mu koya, kada mu nuna girman kai, mu ajiye girman kai mu zo mu tambaya domin mu san menene tasirin wannan abin sha'awa. Bari Ubangiji Allah ya bada alherin yin haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, da zarar kun lura da wani abu da wani ya fi ku da shi, ba damuwa bane idan ya zama tsaranku ne ko kuma ma yana nan ƙasa da ku, wato karami ne a gare ku. Babban magana shine a koya daga wurinsa ko wurinta. Kamar yadda na bayana, kada a yi kunya domin mutum tsaranka ne ko tsaranki ne ko kuma kasa da ku. Babban abu shine a yi koyi. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki bai karfafa kawai cewa dattawa ne kaɗai za su koya ma na kasa da su ba, a'a, amma ya kuma karfafa cewa waɗanda suke tsarar mu suna iya su koyar da mu, Har mu koya daga na kasa da mu ma, wato ba tsaranmu kawai ba. Kawai a tabbatar cewa abin da ake koya daga irin waɗannan mutane yana nan tafiye daidai da kalmar Allah, wato bai saɓa wa kalmar Allah ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Karatun da muka yi a yau yana koya mana cewa mu bar kalmar Allah ta zauna a cikinmu, kuma ta zauna sosai domin koyarwa da kuma gargaɗi da juna. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka, mu tabbatar cewa kalmarsa muna jinta, muna karanta ta, muna nazarinta har ta zauna a cikinmu sosai. Haka kuma mu yi amfani da ita domin mu yi gargaɗin kanmu da kuma ‘yan uwa. Ubangiji ba da wannan alheri, amin. Ƙaunataccen Ubangiji, ni Baba Adeboye na koyi yadda ake yin addu'a ba daga wurin ubana cikin ruhu ba ne, a'a, ko kuma wani malami nawa a lokacin cikin ikkilisiya, a'a. Amma na koyi yin addu'a daga wani ɗan uwa ne a cikin ikkilisiya. Ina so in yi addu'a na tsawon tsawoyi, amma duk lokacin da na fara addu'a bayan mintuna 5 zuwa 10 sai in rasa abin da zan faɗa. Amma na lura cewa wannan ɗan uwan ya kasance yana iya yayi addu'a na dogon lokaci. Don haka sai na ɗauki shawara cewa kullum zan kasance kusa da shi a duk lokacin da ake yin addu'a. Bisa haka kuma sai na lura cewa a lokacin addu'a, a addu'arsa da shi zai yi, idan za a yi addu'a ta sa'a ɗaya, wato kamar awa guda kenan, alal misali, wannan ɗan uwan yana yabon Allah cikin wakoki na kusan minti 50 zuwa 55, sannan ya yi roƙonsa cikin minti 5 zuwa 10 kawai. Kamar yadda na koya haka, ni ma na fara aiki da shi. Wato menene na koya? Na koya cewa idan zan yi addu'a na sa'a guda, wato awa guda ɗaya, to lalle in so samu ne in yi wakan yabon Ubangiji da sujada kusan minti 50 zuwa 55. Sannan minti 5 zuwa 10 da ya rage shine zan yi amfani da shi domin in roki abin da nike nema. Kaunataccen Ubangiji, har zuwa yau, wannan shine tasirin addu'a da na ɗauka. Abin da aka koya daga wani ko wata wanda ana ganin tsara ne ko kuma ma masu kasa da ku, to yana iya ya zama ɗaya daga cikin mafi girman tasirin ƙarfinku a nan gaba. Kaunataccen Ubangiji, abin da muke gani cewa mun koya daga sa'o'inmu ko kuma daga tsaranmu ko ma daga mutane kasa da mu, zai iya zamanto shine sirrin da zai taimake mu a gobe. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu kaskantar da kanmu, duk wani halayya da hikima da iyawa da muka ga ya dace mu ma mu koya, mu koya, ko da daga gurin waɗanda suke kasa da mu ne, idan ta zo koya, koyi babu babba babu ƙarami. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu da matsalar aiki, an ce mu lissafa abubuwa da aka san mutum ɗaya ko biyu da suke kewaye da mu da suka fi mu da shi, kuma a fara koyon wayannan abubuwa daga gare su. Kaunataccen Ubangiji, a yi lissafin abubuwa da aka san waɗanda suke kewaye da mu sun fi mu da shi, wato ana maganar hikima ko hali, kuma a fara koyon waɗannan abubuwa daga gare su. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alheri da zarafin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 65 zuwa 67. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 65 har zuwa 67. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya ba mu wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
I live, I live to you. Oh God, my life depends on you. My life is in your hands. My life is in your hands. My life is in your hands. You're the love of my life. My life is in your hands. My life is in your